Cikin shirin za ku ji cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi da babban murya ga ƙasashen Sweden da Finland da NATO ke zawarci. Za mu je Philippines, inda a yau ake rantsar da sabon shugaba Ferdinand Bongbong Marcos sama da shekaru 30 bayan kifar da gwamnatin mahaifinsa.
Labarai da ɗumi sa daga tashar mu ta Arewa Show 24 TV. A sha kallo lafiya.
Abin tsoro ko kuma karnukan farauta? Shin ya kuke kallon sojojin baka a social media, musamman a fagen siyasar Najeriya?
Suna da ƙarfin gaske. In suka yada wasu abubuwa wanda yake ake ganin cewa nakasu ne ga ɗan siyasa, to sai kaga zai wuya ya tasiri. Ana ƙaunar su saboda in sun fara yada manufofin mutum, za a ga lokaci guda ya zamanto sananne.
A jamhuriyar Nijar mai makwabtaka ma an fara gangamin zaɓen 'yan majalisa, amma na 'yan ƙasa mazauna ƙasashen waje.
Muna da kujeru guda biyar a majalisa wadda doka ta ƙasa ta bamu. Kenan a kowane lokaci idan za a yi zaɓe, muna da wakilci na 'yan ƙasar waje.
To, an kuma yanke wa sanannen mawaƙin nan na Amurka R. Kelly ɗaurin shekaru 30 a gidan yari. Za ku ji me ya aikata. Amma yanzu ga labaran duniya, ni ne Jabir Mustapha Sambo. A yau ake rantsar da sabon shugaban Philippines Ferdinand Bongbong Marcos. Hakan na nufin iyalan Marcos sun sake dawowa kan mulki shekaru 36 da kifar da gwamnatin mahaifinsa. Sai dai 'yar shugaba mai barin gado Rodrigo Duterte ita ce za ta yi masa mataimakiya.
And lots of people believe that there will be continuity between the two.
Wakilin BBC ya ce da dama sun yi amanna cewa gwamnatin Marcos za ta ci gaba ne daga inda ta Duterte ta tsaya, la'akari da aƙidunsu iri ɗaya ne na bin doka da oda da kuma farfaɗo da tattalin arziki. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya zargi ƙungiyar tsaron NATO da rashin damuwa da mawuyacin halin da Ukrainiyawa ke ciki. Yana magana ne jim kaɗan bayan NATO ta baiwa ƙasashen Finland da Sweden damar zama mambobinta a hukumance. To amma Putin ya jaddadawa NATO cewa a shirye yake ya mayar da biki matsawa adadin sojojin da ke jibge akan iyakokin ƙasashen biyu ya ƙaru.
Что касается Швеции и Финляндии, у нас нет
Ya ce Rasha ba ta da matsala da shigar Sweden da Finland NATO, don dama a baya ba mu da rashin jituwa mu da su. To amma su kwanda sanin cewa duk barazanar tsaron da za su mana, mun shirya musu irinta. Cikin tsaro mai tsanani a babban birnin Kabul, Taliban na gudanar da babban taron ta irinsa na farko tun bayan ƙwace mulki bara. Tare ne da ya haɗa sama da malaman addini 3,000 da shugabannin ƙabilu daban-daban a faɗin Afghanistan. Sai dai babu mace ko ɗaya da aka gayyata a taron. To amma mataimakin firaministan Taliban ya ce maza za su wakilce su. Kuma babu tabbas ko za a tattauna batun buɗe makarantun sakandare ga mata a wurin taron. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotu a birnin Paris ta kama mutum 20 da laifin harin ta'addanci mafi muni da Faransa ta taɓa gani a tarihi, wanda ya sanadin mutuwar mutum 130 a 2015. Sai dai mutum ɗaya ne daga cikin waɗanda aka zarga da harin yake a raye, kuma a yanzu Salah Abdeslam zai ƙare rayuwarsa ne a gidan yari bayan da kotun ta tabbatar masa da laifin ta'addanci da kisa. A watan Nuwamban 2015 ne aka kai jerin hare-haren a filin wato wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa da gidan rawa na Bataclan da wata mashaya da kuma gidajen abinci, duka a birnin Paris. A wata mai kama da haka, kotu a Amurka ta yanke wa sanannen mawaƙin nan R. Kelly ɗaurin shekaru 30 a gidan yari bayan kama shi da laifin cin zarafin wasu mata ta hanyar lalata. Kotun ta ce mawaƙin ya riƙa safarar matan ne tsakanin jihohin Amurka tare da taimakon yaransa tsawon shekaru 20. Masu shigar da ƙara sun ce R. Kelly, wanda ya taɓa lashe kyautar Grammy Award, ya zama wato ya zame wa 'yan mata a lokacin kamar wani dodo, kuma ya riƙa cin zarafinsu ta hanyar lalata ba tare da ganin kimarsu ba. Daga sanannun waƙoƙin da suka ɗaga R. Kelly a duniya akwai waƙarsa ta "I Believe I Can Fly" da ya saki a 1996.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Sai dai lauyoyinsa sun ce babu wai za su ɗaukaka ƙara. To, ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, kamar yadda kuka ji a labarai, an kama mutum 20 da laifin kai harin ta'addanci mafi muni da Faransa ta taɓa gani a tarihi, wanda ya sanadin mutuwar mutum 130 a 2015.
Mutumin, wato mutum ɗaya ne ya rage a raye, Salah Abdeslam, kuma a yanzu an yanke masa ɗaurin rai da rai. Ga ƙarin bayani daga Aisha Sharif Baffa.
Sauran an musu sassauci wajen yanke hukuncin saboda taimakawa wajen shirya harbi da kuma kai hare-hare akan filin wasa na ƙasa da gidan rawa na Bataclan da wata mashaya da kuma gidajen abinci, duk a birnin Paris. Ɗaruruwan mutane ne suka hallara don sauraron hukuncin. Wannan na daga cikin waɗanda suka halarci sauraron hukuncin, ya kuma bayyana cewa
I think it's quite good to be able to breathe again.
Ya ce, "Ina jin na samu nutsuwa da aka yanke wannan hukuncin bayan watanni 9, saboda ɗaukar dogon lokacin da aka yi ba tare da mun san abin da za yi kaya ba. Wannan hukunci ya yi mana daɗi, musamman idan muka yi la'akari da irin tashin hankali da bala'in da muka shiga a lokacin da aka kai hare-haren. Dan ni na rasa ɗana a wannan hare-hare." Ita ma wannan mata da ta je wajen ta bayyana cewa
I don't actually feel too good tonight. Nothing satisfying about the verdict.
Ta ce, "A gaskiya ni ban ji daɗi sosai ba a daren yau. Babu abin da ya gamsar da ni a game da hukuncin. Dole mu ci gaba da fafutuka, to amma dole mu ci gaba da rayuwa da irin rauni da baƙin cikin da muka shiga." Iyalai da waɗanda harin ya rutsa da su da ma 'yan jarida sun shafe fiye da watanni 9 suna hallara a wajen kotun domin bayar da bayanai a game da yadda mummunan harin ya shafe su, wanda suka ce ba su taɓa ganin irinsa ba tun bayan yaƙin duniya na biyu. A ranar 13 ga watan Nuwambar shekarar 2015 ne aka kai hare-haren, wanda ya kashe mutane da dama da kuma raunata wasu.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To, kuna shan waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Daga batun shari'a a Faransa sai na siyasa a Najeriya, inda ma'abuta rubutu da wallafe-wallafe da ke goyon bayan jam'iyya ko 'yan siyasa, waɗanda aka fi sani da 'yan social media, ke ƙara ƙarfi a siyasar ƙasar. A halin da ake ciki, sun kai matsayin da ana damawa da su a kusan kowanne mataki na gwamnati da rukunin 'yan siyasa. Sai dai ana ganin wasu daga ciki da zama 'yan kore ko kuma karnukan farauta waɗanda ake amfani da su wajen ƙazafi ko aibanta abokan hamayya. Ibrahim Isa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
'Yan social media ko 'yan media a taƙaice, wato ma'abota rubuce-rubuce da wallafe-wallafe, waɗanda kuma ke goyon bayan jam'iyyu da 'yan siyasa a Najeriya, suna da ƙarfin gaske, kasancewar suna taka muhimmiyar rawa wajen ɗaukaka jam'iyya ko ɗan siyasa. Kuma su ma abubuwan da suke yi na kusanta su ga 'yan siyasa, suna kuma samun rufin asiri daga harkar. Malam Rabi'u Biyora ma'abocin social media ne da ya jibanci siyasa.
Za a ga kusan rabon motoci, gidaje da rabon abubuwa da yawa duka ana samu ta dalilin wannan ayyukan. Akwai kuma kamar irin wanda za a ga da social media din muke amfani gurin kasuwanci da wasu activity, wanda ni kusan komai na rayuwa a yanzu duka daga social media ne. Har gaban shugaban kasa Muhammadu Buhari na je a dalilin social media, na je gaban Atiku Abubakar.
Wannan dama da 'yan social media ke samu ta ciccibawa da tura 'yan siyasa zuwa kololuwar ɗaukaka ko akasi ta sa ana kafa kafa da su. Kuma wannan ne ya sa Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti, masanin aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ke cewa sun zama abin ƙauna kuma abin tsoro.
Ana tsoron saboda mutane ne waɗanda yake suna da ƙarfin gaske, musamman in suka fara ainihin yada wasu abubuwa wanda yake ake ganin cewa naƙasu ne ga ɗan siyasa, to sai kaga zai wuya ya tasiri. A sannan kuma ana ƙaunar su saboda in sun fara yada manufofin mutum, za a ga lokaci guda ya zamanto sananne. Facebook kawai tana da waɗanda suka yi rijista a Najeriya kusan miliyan 80 da wani abu. Sannan akwai mutane da suke kan Twitter, sannan WhatsApp an yi kiyasin cewa akwai mutum kusan miliyan 120 akan manhaja ta WhatsApp.
A halin da ake ciki dai, 'yan social media sun kasance tamkar sojojin baka ne, waɗanda ke ƙoƙarin shan gaban 'yan jarida ba don rashin ƙwarewa na yi musu cikas ba. Kuma ana zargin mafi yawan 'yan social media da zama 'yan kanzagin 'yan siyasa saboda rashin aƙida. Dr. Ashir Tukur Inuwa malami ne a sashen nazari da koyar da aikin jarida na Jami'ar Bayero ta Kano.
Yawancin su zaka cewa ba su da irin horo na aikin jarida. To sai yawanci sukan tare abin da ka ne. Wani lokacin zaka akwai labaran ƙarya. To shi yasa kowane labari za gan su irin suka yada shi, sai ka ga nan da nan ya karaɗa gari, kuma ba na gaskiya ba ne. Abu na gaba kuma shine kalaman ɓatanci, akwai yawaitar kalamai wanda suke za su iya hargitsa hazo al'umma a samu rikici.
Sai dai Malam Rabi'u Biyora bai musanta ba, amma ya ce ba tare aka zama ɗaya ba.
Magana cewa ana amfani da 'yan social media a matsayin karnukan farauta da zage-zage da cin mutunci da blackmail ma, duka da gaske ne ana yin wannan abubuwan, sai dai ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Duk ƙaunar da nake wa siyasa, duk wani ɗan siyasa bai isa ya sa Na aibata wani ko na zagi wani ɗan siyasa ba.
Wata ƙididdiga da aka yi a bara ta nuna cewa ana da akalla ƙungiyoyin 'yan social media fiye da 27,000 a Najeriya, kuma a yanzu ma sai abin da ya ƙaru kasancewar an fara shiga kakar zaɓe a Najeriya. Wasu daga cikin 'yan social media sun yi ta karawa da mahukunta da ɗaiɗaikun 'yan siyasa sakamakon taka musu kafa da suke yi. 'Yan majalisun dokokin ƙasar sun yi yunkuri daban-daban na zartar da wasu dokoki don yin linzami ga masu wuce gona da iri, amma za a iya cewa ba a kai ga shawo kan lamarin ba.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.